Zaman da muke yi da kafirai a cikin ƙasa, sojan da muke da 'yan sandan da muke da sauran jami'an tsaro, an sharɗanta cewa ko musulmi ku zo mu yi hudna, mu yi zaman lafiya da ku, ba za mu kawo muku hari ba, ko ma ba za ku kawo muna hari ba. Shine hudna. Za mu zo maganan hudna nan gaba, tun da babin jihadi muke. Ku zo mu zauna, ba yaƙi tsakaninmu, ba kai hari. Sannan kuma don mu tsare wannan dokokin da muka zauna na zaman lafiya, ku kawo mutane dakaru, mu kawo namu dakaru, su haɗu su ga cewa an samu zaman lafiya. Saboda haka ku dakarunku da ke cikin sojan nan suna kare muku maslaharku ta ɓangaren zaman lafiyar nan ne. Na ɗaya kuma, na biyu, an ce yawan ku a waje, yawan ku musulmi a waje ya kamata ya zama yawan ku a cikin soja da 'yan sanda. Bai kamata wani ɓangare ya fi wani ɓangare yawa ba fiye da yadda yake a waje. Duk wannan an yi sharuɗan. To wannan malamai sun ba da fatawa ya zama fardu bil kifaya, dole a samu wa'yansu su shiga soja don su kare muna wannan alkawalin zaman lafiya, kar su kawo mana hari, kan mu kai musu hari. Malam ya sa cewa da ba mu da namu mutanen a soja, ya ce ko zaman nan nan haka a yi karatu ba mu iya yi. Sun ga ba mu da sojoji ne, wayan 'yan kaɗan da suke ciki kuma suna cikin wani hali, suna cikin wani hali. Shi ne ya tashi tsallake kashe Sardauna. Suka kama Tafawa Ɓalewa, shi kuma direban shi, kokun shi, komai nashi su ne. A ce mishi kai ya kake haka, ya ce a ai duk ƙasa ɗaya ce. Ya kake haka, ya ce a ƙasa ɗaya ce. Saboda haka shi wurin kama shi ba a aika mai sojoji ba. Su wa'annan kukun nan, su wa'annan direbobin nan, su suka kama shi suka miƙa ma masu ku. Allah ji kanshi.
Amin.
Amma wata ɗaya kafin a yi wannan, ya zo ya yi ta neman malam su haɗu da malam. Ya yi ta nema. Farko malam ya je Lagos bai samu da ya iya mai magana ba. Suka je Bauchi bai samu ba, sai dai da a Kaduna suka zo. Sai ce malam, abinda kuke da Sardaunan nan shine kaɗai zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma ya yi alwashin zai taimaka ya ga an samu nasara. To da wannan niyya ne Allah ya ɗauki abin shi. Eh? Eh? Akan me? Eh. Ban ji ba. To ai abu dan ba mu san addinin mu ba ne. Shiga ake yi da wannan niyya. Wanda ya shiga soja ya ba da kuɗi don kawai ya je ya sata, to kaga faman kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratu lillahi wa rasulihi, wa man kana lid dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Duk wanda ya shiga soja dan ya kuɗi, iyakan kuɗin nan da zai yi. Ba da kuɗi ake ana shiga. Shi yasa ya kamata tunda yanzu mun samu shugabanni da akan security, ya kamata a yi abin da ya kamata. Duk wani shugaban gargajiya, traditional ruler, malamai fitattu da limamai na musulmi da na kirista, shahararrun masu kuɗi, masu kadarori, su ya kamata ana bi ana karɓan sunayen ɗalibansu da mutanen da suka sani, da kuma sharaɗin in wannan ka tura shi ya je yi ɓarna, kai ma fa ta shafe ka. Kun fahimta? To haka ne za a saka mutanen da za su iya. Amma in an bar shi haka buɗe, a ce selection board gashi nan, officers ga su nan, To kuɗi su ya karɓa kuɗi. Shi kuma duk wanda ya ba da kuɗi ya shiga soja ko ɗan sanda, in an ce ana yaƙi, in ya ji kukan bindiga ina zai yi? Ɓoyewa zai yi. Abin da yake faruwa kenan. To amma mu ɓangaren namu ya kamata mu tsaya mu yi gyara. Sannan kuma kamar yadda ya gabata, in sun ga ba mu da yawa, wallahi farmuna suke yi, kamar yadda suka yi wa Sardauna da Tafawa Balewa, yadda suka yi wa Murtala, yadda suka yi wa Gideon Orkar. Ko ba ku ga da Gideon Orkar ya kuɗin shi ba, me ya ce? Ya cire arewa gaba ɗaya, haɗa ta da Nijar, wai Najeriya ita ce ƙasa. Yani ƙiyayya ta bayyana a fili, a rubuce a gabanku. Maƙiyanku ne, ba sa son ku, ba sa son addininku, ba sa son komai game da ku. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa tukhfi suduruhum akbar. Amma duk da haka daƙiƙanci, daƙiƙanci, Allah ya ba ku mulki, amma daƙiƙanci, ku ɗauki mulkin nan ku bayar. Su murna suke yi su, domin su abin da suke gani can. Amma ana faɗa, mu a wurinmu da musulmi da kirista ai duk ɗaya ne. Ruwa za ka gama gidanmu wani musulmi wani kirista, mu bai dame mu ba. Ko ba ka suke cewa ba?
Haka suke cewa.
Bai dame su ba. Ko addini ya dame su? Eh, a'a. To ai za ka ta muslim muslim, mun fi kowa. Ga Malik, ga Bukhari, ga Muslim, ga Abu Dawud, ga Tirmizi, ga Nisa'i. Akwai kutubun rijal. Rijal ɗin nan da ake suka a ce haza kazzab, haza la yu'khadhu bi qawlihi, haza kalamuhu la yusawi fils. Duk wannan maganan kan musulmai ne fa malamai. Kaga abin da yake nufi? Ba kawai an ce maka muslim muslim ba, a sai ka ce muslim wa ya san shi, man wathaqahu, wa ya ce thiqa ne? Ba kawai muslim ba. To muslim ne, amma wa ya ce thiqa ne ma ne ba fasiki ba ne, kuma ya san me musuluncin. Haka addinin mu yake. Idan kawai ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To waye wasaqa su da har za ku ce muslim muslim? Jahilai ke wannan magana. Wani irin musulmi ne addinin nan an tsare shi? Wani irin musulmi ne? Irin su Sardauna ne? Irin su Tafawa Balewa ne? To saboda haka mun jefa kanmu cikin wani abu, sai dai mu yi ta tadarru'i da Allah, Allah ya fitar da mu daga cikin musibar da muka zama. Kuma abin da muke tsoro ƙasar nan, kamar yadda muka ce, soja mai shiga soja kuɗi ya shiga, mai shiga ɗan sanda kuɗi ya shiga, mai ko duk kuɗi suka ya kai su. Kowa da kai gani ne kuɗi yake nema, ba wanda ba za a iya saye ba. Da ka ba mutum kuɗi shi kenan ka gama da shi. To irin wannan hali da muke ciki, ai mun shiga uku. Abu biyu sun bani tsoro a wannan zamanin da muke. Akwai wani shine mataimakin president na Miyetti Allah, wani Alhaji Manir da ya Katsina, ya taso da kanwashi a mota zai sauke ta Zaria. Ya sauke ta a Zaria, ya shiga Shagalinku. Ita ta ji lokacin da suke tahowa yana magana da wayansu mutane, suna tambayan shi wace irin mota ce yake ciki, shi kuma wace irin mota suke ciki, domin su haɗu a wani wuri. Bata san koyi na mutane ba ne, amma dai ta ji yana faɗa ga mota ta kaza kaza, ku ya mota ku take kaza kaza. To suna za su haɗu. Yana cin abinci a Shagalinku, ya buga wa matar shi, gani Shagalinku amma zan yi Kaduna. Yau ɗin nan kwana wajen 73 ya ɓace. Ya ɓace. Kuma aka zo aka ɗauki motar shi, ba a taɓa ta ba, da wayoyin shi guda uku aka sa a ciki, aka ja hanyar Birnin Yero, aka abin nan hanyar Jos.
Mararaban Jos aka ajiye ta. Kuma yadda na ji labari, wannan mukalamata da yake da wayannan mutanen, an je gidan waya ana so a ji da suwa yake magana, wurin an tsinke shi, an goge. Ma'ana duk wani a cikin kunnan za a iya waye gari kawai ya ɓace muna, mu kuma ba inda za mu ce aina huwa, aina huwa, ba ma za ka tambaya a ƙasar nan fa. Na biyu, jiya jiyan nan na yi sallah azahar, sai ga wasu samari su biyar sayo kaya suke daga China. Suna da wani a can ya tattaro kaya irin jukkuna da takalma da abubuwan nan masu arha, kaman gwanjo-gwanjo haka da ya samu yan sa turo su biya custom duty. In sun biya custom duty su zo su sayar, suna samun riba, yanci suna riƙe wayansu, suna riƙe iyalansu. Shikenan sai a dinga bin su ana ƙwace kayan ana hana su, saboda haka aikin ya buwaya, kuma shi suka sani. Sun ce yanzu kamar shekara ɗaya aka fara haka ƙwace musu kayan, saboda haka yanzu ba su da aiki. To duk wurin wani babba da suka je ba sa samun taimako ko ma a sauraren su ma ba a yi. Saboda haka sai suka ce mun to su fa zuwa na wurin nan shine na ƙarshen su, kuma suna tsoro za su faɗa wani hanya. Eh, shine na ƙarshe. Suna tsoro za su faɗa wani hanya. Samari biyar su ce maka za su, na ce musu a'a, ba a neman taimako da fasadi, in ana ne sai da ɗa'a Allah ke yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu. Na musu wannan wa'azi. Amma wayannan biyar da na gani kenan, miliyoyin fa da wayanda aka hana su irin wannan al'amarin wanda ba za su ji wannan wa'azi ba fa, ya za su shiga? Miliyoyin yara. Mun ji kaset na mace tana kuka cewa mata suna zina don su ci abinci a wannan ƙasar da muke fa. Billahi alaysa minkum rajulun rashid? Ba mai tsawatawa, mutum ya ɓace jinin shi halal. Yara ga sunan muna producing criminals. Situation is producing criminals. Yanzu za a koma makaranta ko sati mai zuwa, ina tabbata maka akwai da yawan da ba su iya koma ba. Yaya za mu yi mu saka Nigeria in a situation whereby yara ba za su iya karatu ba, wai kuma mu ce muna gyara? Ya za mu sa mutane na bala'in yunwa, har mace ta sa gishiri cikin ruwa ta baya yanta su mutu, wata kuma ta samo garin kwaki ta ba wani ya mutu a cikin garin nan, wai wuce waya ku yi hankuri, ku yi hankuri. For 8 years we have been patient. 8 years muna hankuri. Ba mai tsawatawa, kowa yana tsoro. Za ya zo a ɗauke ka daga gidanka ka ɓace, ko a hanya ɗauke ka ka ɓace. Sannan mutanen nan na mutuwa da yunwa, balle kuma a ce wanda bai da lafiya. Yau na tabbata typhoid yana kashe mutane. Typhoid, typhoid a cikin irin wannan hali. Sannan kuma kusan ƙasan nan yau yau ɗin nan da nake magana, yanzu yanzu da nake magana, economy na Ingila da economy na America yanzu nan da nake magana ya dogara akan Najeriya ɗin nan. Ba wai ba kuɗin ba ne, akwai dukiyar, akwai zinarin ɗin, akwai gold, akwai man, akwai komai. Amma mutanen da muka sa ne ba su da hila, ba su da dibara, ba su san ma yadda za su yi ba. Sannan kuma ba ku mutane ya dame su ba, mulkin su ya dame su. Me yasa suke son mulki? Domin hanya mulki za buɗe maka baitul mal ka ɗiba yadda kake so, shine kawai. Mallam ya sha ma 'yan siyasa ce iyyakum wa amwalin nas, ina muku kashe da dukiyar mutane, ba albarka da ita, ba arziki da ita.
Aikin da za ku yi wayannan mutanen, ya za a yi a Najeriya mutum ya kwana da yunwa? How? Ta yaya ma a ce wani ya kwana da yunwa? Ta yaya? Saboda haka mu sa Allah gaba, mu mai istighfari, mu tuba, kuma mu sa abin da za a yi. Amma shugabanninmu haka ba zai yi ba, haka ba zai iya wucewa ba sam. Domin ni na ga yaran da suke gaya mana, wallahi na ji tsoro. Da sun iya kawo su nan su muku magana da kansu. Sun ce sun ƙure, sai dai su bi wata hanya kuma. Eh. To. Saboda haka duk mai jin wannan ma, kada ku nemi sauƙin Allah da fasadi. Kakki nemi sauƙin Allah da zina. A ba neman sauƙin Allah da zina. Da me ake neman sauƙin Allah? Da ƙara yin tadarru'i zuwa ga Allah. Sai Allah ya kwaranye mana. Allah na da iko, Allah na iya canja mana hali rana ɗaya. To amma dai dole ƙasar nan ta dawo kan hanya, ya zama akwai masu tsawatawa, akwai abi hanyar gaskiya. Allah ya taimake mu.
Kamar yadda makarantun firamare.